Mun daɗe ba mu haɗu da Jamila na cikin ɗinta ba. Kawai ina kwance a ɗaki ina tunani ina zan je in samo duri. Kawai sai wayata ta fara ringing. Ina ɗauka na ga ba suna, na ɗaga kiran na kara a kunne na. Bayan mun gaisa sai na ji ta ce min Maman Jamila ne, sai gabana ya faɗi. Saboda a tsammani kawai ta ce min Maman Jamila ce, gabana ya faɗi. Na ce to ko na ma yarinyar nan ciki ne aka samu akasi. Na yi shiru na ce to lafiya dai ko? Ta ce a'a, dama su Jamila ne za su zana jarabawa kuma bata iya kwamfuta ba. Shine na ce dama da Allah bari in kira ka idan kana nan an siya mata kwamfuta ta zo ka koya mata. Saboda ka ga yanzu na farko ne ba ma ce ka zo gida ba, amma dai za ta zo ka koya mata, daga baya sai ka riƙa zuwa gida kana koya mata. Na ce to ba matsala, ina gida. Na cikin gida ta zo kawai. Aka ce to ba matsala, me za a baka? Na ce a'a, ai an zama ɗaya kawai ta zo da kwamfuta. Yaushe za ta zo? Aka ce a yanzu za ta zo ai saboda jibi za su fara zana jarabawa, babu lokacin ɓata lokaci. Na ce to ba matsala, ta zo ina gida ina jiranta. Na ji a raina cewa kai yau fa za a yi didima kasancewar Jamila ga ta 'yar gajera mai faffaɗan ƙugu ga manyan tima-timan nono. Ko magana muke yi da ita sai ta zo tana ɗan ɗama riganta ko hijabi yadda zan ga nono. Duk sanda muka haɗu dai ba za ta bari mu rabu ba sai na ɗan tattaɓa mata nono. Ita kuma ta taɓa mun bura saboda tana son ci yarinya. Da haka muka fara da ita. Na tashi na je na yi brush, na nemo shayi mai zafi na sha. Ina cikin shan shayi ne sai ga ta ta yi sallama, daga ni sai gajeren wando na. Ko riga ban sa ba. Ta shigo riƙe da kwamfuta rungume a ƙirjinta, ina ganin ta na yi dariya na ce a'a, 'yar boko, 'yar boko, tana dariya. Ta aje kwamfuta kawai ta zo ta rungume ni. Ta ce yau na samu lasisi, za ka koya mun kwamfuta kai kuma in koya maka cin duri. Na ce ƙarya kike, ai kin san ba ke kika koya mun cin duri ba. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce to yau dai ka samu abin da kake so. Dama kullum kana mai 'yan dabaru ka kawo ni ɗaki, yau kuma gashi an turo maka ne sai ka ci iya cinka ka koya mun kwamfuta dan na san gindina shine ladar aikinka ko. Saboda Allah ko an bani kuɗi in baka ba zan baka ba, zan riƙe kayana saboda na san za ka ci ni. Na ce to yanzu dama bari in gama shan shayi. Ta miƙo hannu ta kama burana wadda ta riga ta miƙe. Tana riƙe mun bura haka na ci gaba da shan shayi na, burana a hannunta, ta sa hannunta cikin wando ta fito da bura. Na ce to ke ba za ki sha shayin ba ne? Ta ce a'a, ta karya. Ta cire hijabinta ta ajiye gefe, dama ba ta sa ɗankwali ba, gashinta ya bazu ko'ina da ƴar ƙaramar rigar da ta sa matsatsiya ba ko rigar nono. Sai irin zani da ta ɗaura haka ta yi mishi ɗaurin baya. Ta kwance zanin, daga ita sai ɗan kamfai sai riga. Na ce ki cire rigar mana, ta ce kai za ka cire mun. Duk wannan lokacin da nake shan shayin fa burana na riƙe a hannunta. Bayan da ta gama na gama shan shayin ne na aje kofin. Sai na ce to bari mu rufe ƙofa ko a fara darasi, ta yi dariya. Na je na rufe ƙofa na dawo. Na cire mata riga, na cire mata ɗan kamfanta, ita ma ta kwance mun wando na muka cire muka yi zigidar ni da ita. Na zauna sai ta zauna a kan cinyoyina. Na ware ƙafafuna har sai da na ga durin nan nata. Dama ita kuma irin 'yan matan nan ne da ko da yaushe za ka ga durinta da gashi amma ba irin buzu-buzu ɗin nan ba. Ta kama burana tana gogawa a ƙofan durinta ta ce ka sha mun nono mana. Na ce to, na kama nonon. Ina sha mata su, ina sha mata nono. Ina matse ta ina shan nono, ina matsa mata su, ina murza mata su. Mun daɗe a haka ita kuma kawai sai goga zakarina take yi a jikin ƙofan gindinta. Na ce ki soka ciki mana kina ta mun susa. Ta ce a'a ai ka gama shan nono tukunna, sai ka sha mun nono na ji tukunna sannan zan bari ka ci. Na ce to. Da na sha mata nono na matsa nonon na lugugwita mata su. Ta ji taɓi sosai, ta taɓu sosai. Sannan sai muka tashi tsaye muka rungume juna. Tana riƙe da kan kaciya na. Sai ta ce goho zan maka ko kwanciya? Na ce a'a. Mu dai yi kwancen tukunna.
Saboda in kika min goho yanzu ai sai in faɗi. Ta ce to shi kenan. Ta kwanta kuwa a kan katifata. Na ware ƙafafunta na hau na kwanta na soka mata bura. Ina soka mata bura tun kafin ban yi nisa ba ta fara min wasa da 'ya'yan gwalona. Sai mammatsa min su take tana mammatsa min 'ya'yan gwalona. Yayin da ta ma ta rungume ni kuma da ɗaya hannunta. Ta matse ni a kan ƙirjinta, ni kuma burana sai aikin ba ta wuta yake ta ina sokawa ina fitarwa. Ina sokawa ina fitarwa. Ni da ita muka fara nishin daɗi, wayyo, wayyo, wayyo take cewa. Ni kuma hakan ba ƙaramin daɗi yake mun ba. Na ci gaba da antaya mata ruwan bura. Ina ta kai mata saƙon burana a cikin durinta tana wayyo, wayyo. Sai kuma ta dawo tana ta daina wasa da 'ya'yan gwalon nawa, tana shashafa tsakiyan bayana da kaina haka tana shashafa ni. Yayin da ni kuma sai soka mata bura nake yi. Tana wayyo, wayyo, wayyo daɗi, wayyo, wayyo daɗi take cewa. Ni kuma ban tsagaita ba, kawai na ci gaba da antaya mata. Da ta kawo ni ta yi shiru sai nishi take kamar wadda ta mutu, ni kuma kawai sai danna mata wutar gwatso nake da ƙarfi. Saboda a lokacin ne ma na fara jin laulayin kawowa. Akwai wani laulayi da mutum zai ji idan ya kusa kawowa. Za ka ji kana wannan laulayin. Zurrrr tun daga tsakiyar kaina na ji fara jin abubuwa suna zagayawa. Alamun zan kawo na daddage sai soka mata bura nake ina dage da ƙarfin gaske. Sut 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 sut. Can da ta ji wuta ta fara tana ƙoƙarin ture ni saboda ta ji suka ta ji ci. Amma ina ba ta da ƙarfin da za ta iya ture ni. Ni kuma bura na sakamakon kawowan da ta yi. Ina soka mata sai wani kumfa gindin yake yi. Wani ruwa mai kumfa yake yi ya ɓata min gefen burana, amma da hakan bai sa na karaya na tausaya mata ba. Tana so ta ture ni in sauka a kanta amma ina ba ta da ƙarfi, ga daɗi ga ciwo saboda na fi ƙarfinta a kwance. Haka ta haƙura sai da na kawo, da na kawo ne na kwanta a kanta. Ta ce wayyo na shiga uku. Tana nishi. Na rungume ta muka rungume juna a haka. Bayan da na huta ne sannan na zare burana daga cikinta. Na tashi zaune. Ita kuma ta kwanta kawai sai kallonta nake na miƙa hannu na shafo nonuwan nan nata. Ta yi murmushi. Ta ce wallahi ba ka da tausayi. Shi ya sa wani lokaci nake hana ka gindin nan. In ka fara soka wa mutum bura sai ya ji ya fita daga cikin hayyacinsa. Amma fa na ciwu ta ce mun. Na ce a ki kwantar da hankalinki na dai ji yadda ke daɗi. Ta ce wallahi ba daɗi ka ji yadda ni ba na ciwu. Irin wannan ci in kai mun irinsa haka sau biyu ko sau uku ai sai na yi sati ban ji marmarin bura ba. Na jawo ta na rungume ta na sa nononta a bakina ina tsotsa. Ta ce ni da ma sha mun nono kake ka daina ci na saboda in kana ci na wallahi sai ka jigata ni. Ga buran nan naka kullum sai in duk sanda za ka soka min sai in ji ta ƙara kauri ta ƙara tsawo ta wuce inda take tsayawa. Na ce ke dai tsoro kawai kike ji tsoron buran. Ta ce wallahi ba wani tsoron bura. Da gaske ne. Na ce mata to shi kenan ba matsala za a sassauta miki. Ta yi dariya. Ta tashi zaune ita ma ta ce mun akwai ruwa a banɗakin ka in yi wanka sai mu zo mu ci gaba da koyon kwamfutan ko? Na ce ba matsala. Ta tashi ta shiga banɗaki ta watsa ruwa. Ta fito na ba ta tawul ta goge jikinta yayin da ni ma na shiga. Na wanke jikina na yi wanka na yi wankan tsarki na fito. Na sa ƙananan kaya na fesa turare. Sannan muka buɗe ƙofar ɗakin saboda ya sha iska. Na ɗibo mata shayi mai zafi na ce gashi ki sha sannan mu fara darasi. Ta ce ai dole ka ce in sha shayi wannan irin ci da kai mun haka. Duk ka ƙarar mun da ruwan cikin gindina. Na yi dariya na ce mata ke kina da matsala.
Kin ji daɗi kuma gashi kin zo kina ƙorafi. Ta ce ba dole in yi ƙorafi ba. Ka same ni kana ta suka sai ka ce ka samu abokiyar gaba. Ko gaba ke tsakaninmu ne da kai za ka riƙa yi min irin wannan? Na yi dariya na ce kin ga.